إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Bai kamata ba, ya kamata. Yau muna 21 ga watan shahrul lahil Muharram, shekara ta 1448 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 6 ga watan 7 shekara ta 2026. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna nan dai a cikin abawabin nikahi ar Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau za mu tashi babi na 31, shine babu ma ja'a fi sharɗi inda uqdatin nikahi. Haka ne? Babu ma ja'a fi sharɗi inda uqdatin nikahi. Babin da ya zo zai mana bayani akan kafa sharadi yayin da za a kulla aure. An zo za a kulla aure, sai mijin ya kafa sharadi, ko su iyayen mijin waliyi kenan ya kafa wani sharadi. An gane? To za mu ji wani sharadi aka yadda da shi, wani sharadi ne wanda ba yadda da shi ba. Ina fata an gane. Akwai sharadin da shari'a ta kalla, an gane, an kafa irin wannan sharadin a aure sai a ce aure yayi. Akwai sharadin da idan an kafa, kamar yadda za mu ji malamai duk sun faɗa, an kiyaye da kyau ko, sai a ce a wannan ba yadda da shi ba, aure yana nan garau, wannan sharadin a wurgar da shi. To za mu ji. حدثنا يوسف بن عيسى قال حدثنا وكيع قال حدثنا عبد الحميد بن جعفر عن يزيد بن أبي حبيب عن مرثد بن عبد الله اليزني أبي الخير كنم عن عقبة بن عامر الجهني، شيني صحابه، an karbo daga Uqbatu bin Amir al-Juhani kala ya ce kala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna ahaqqa ash-shuruɗi, mafi cancanta sharda, an yofa biha, mafi cancanta sharɗan da suka fi cancanta a cika su, lalle a cika wannan sharaɗin, mastahalaltum bihi al-furuja, sharaɗin da ya halatta muku farji, sharaɗin da da ba dan shi ba, an gane ko, ba za a aura ma ita ba, ba za ka je ka kwanta da ita ba. Sharaɗin da ya ainihin wato halatta muku farji, malam, shine sharaɗin da ya fi kowane sharaɗi cancantar a cika shi. Shine ma'anar hadisin. An gane da kyau ko? An Uqbata bin Amirin, an karbo daga Uqbata dan Amirin kala ya ce kala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna ahaqqa shurudi, mafi cancanta sharadai, an gane, an yufa biha, da suka fi cancanta a cika su. A wani lafazin na Imam al-Bukhari ya ce ahaqqu shurudi an tufu biha, mafi cancanta sharadin da ya kamata ku cika shi, mustahalaltum bihi al-furuja, sharadin da ya halatta muku farji. A wani lafazin ahaqqu ma awfaytum min ash-shurudi, mafi cancanta sharadin da ya kamata ku cika shi, mastahalaltum bihi al-furuja, sharadin da ya halatta muku farji. Ai inna alyaqa ash-shuru'i bil wafa'i, sharadan da suka fi cancanta a cika su, ai ash-shuruɗin lati waqa'a biha aqdun nikahi, sharadan da sai da su aka kulla aure. Waɗannan sharadan da aka gindaya, to lalle su suka fi kowane sharadi da ya cancanta a cika shi. Li'anna amrahu ahwadu wa babuhu adyaqu. Domin me? Domin lamarin aure abu ne wanda yake kewayayye kuma babunsa kuntatacce ne. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi rahimahullahu ya ce qala ash-Shafi'i, Imam ash-Shafi'i ya ce, ka san ba Shafi'i ne shi Imam an-Nawawi, wannan a sharhin da yayi wa Sahihu Muslim kenan, tunda hadisin nan muttafaqun alaihi. An gane, in kana son kaga da Sahihu Muslim, to kalalibu me Imam an-Nawawi. Kaga Sahihul Buhari, kalalibu Fathul Bari. Wannan na magabata kenan. Fathul Bari ya tattare mana duk sharhin da magabata suka yi. Ke kuma Imam an-Nawawi ya tattare mana duk sharhin da magabata suka yi, saka tsakuri. Sai kuma na ƙarshe Muhammadu al-Ethiopi da ya zo shi kuma duk ya tattare mana sharhohin magabatan gaba ɗaya a littafin sa mai suna Al-Baharul Muhit as-Sajjaj.
Sharhi sahihi Muslim ibn al-Hajjaj. To Allah ya datar da mu. Imam an-Nawawi ya ce, Imam Shafi'i ya ce, wa akasarul ulama'i, mafi yawan malamai sun ce inna hadha mahmulun ala shurudin, sun ce wannan hadisi ana ɗaukar sa ne bisa sharaɗan da la tunafi muqtadan nikahi, sharaɗan da baya kore manufar aure, baya kore duk wani sharaɗi da baya kore manufar aure, to shi sharaɗin ake nufi. Bal a'a takunu min muqtadiyatihi, kai sharaɗin shine sharaɗin da yana cikin ma lallai sai da shi aure zai tabbata. Wa maqasidihi, yana daga cikin manufofin aure. Ina misalin sa? Kashtira il ishrati bil ma'ruf, kamar zaka ji wani sai mu ma daura aure ana faɗi kamar sharaɗanta, to fa mun baka yarinyar nan da sharaɗin, an gane, zaka yi kyakkyawan mu'amala da ita a abin da ya kamata a shari'a da abin da yake sananne a shari'a. Ɗan irin wannan sharaɗin zaka je aure da sharaɗin mun baka ita ka kyautata zama da ita. Kaga wannan sharaɗi ne wanda dama yana daga cikin muqtadiyatin nikahi, yana daga cikin maqasid, yana daga cikin manufofin aure, ka auri mace, an gane, kai mata mu'amala kyakkyawa. To idan aka gindaya wannan sharaɗin babu laifi. Ko wani infaqi alaiha, da sharaɗin mun aura ma yarinyar nan amma da sharaɗin zaka ciyar da ita. Dan kaga yana daga cikin manufofin aure ko yana daga cikin hukunce hukuncen aure ai ciyar da ita. Wacce suwatiha, mun baka ita da sharaɗin tufasantar da ita. Wasu kuna bil ma'rufi, mun baka ita, an gane, an yarda za a kulla ma auren nan amma da sharaɗin matsugunni, an gane, matsugunnin da ya cancanta a al'ada, ina fata an gane, yake sananne a shari'a. Wa annahu la yuqassiru fi shay'in min huquqiha, ko kuma me da sharaɗin ba fa zai takaita komai daga haƙoƙinta ba. Waya kasimu laha ka gairaha, da sharaɗin zai raba kwana da ita kamar yadda yake raba kwana ga kowace ya mace. Wannan ai yana daga cikin muqtadiya ce. Dan yanzu idan ya ce zan aure ta amma ba da sharaɗin ni kawai ba zan raba kwana da sauran iyalaina ba, ita kawai rana zan rinka bata, wannan za a iya wurgar da wannan sharaɗin. Ina fata an gane, lalle zai raba mata kwana irin yadda ya raba wa kowa. An gane, ina da shauran mata, yana da wasu mata, to in kwana ɗaya ɗaya yake bata, ita ma zai bata. Wannan sharaɗin in aka ƙara gindaya shi ba laifi, dama yana daga cikin sharaɗin aure. Wa annaha la takhruju min baitihi illa bi iznihi, ko kuma ya gindaya sharaɗi shi ma a karan kansa cewa da sharaɗin zan aure ta amma fa ba za ta fita daga gidana ba sai da izininsa, sai da izinin mijinsa. Ko wala tunshazu alaihi, ko da sharaɗin ba za ta yi magaddama ba, ba za ta yi matoma ba, an gane, ba za ta yi mabore ba. Wala ta sumu taqawwa'an bi ghairi iznihi, ko kuma a kulla auren da sharadin ba fa za ta yi azumi na tadawu'i ba sai da izinin sa. To dama wannan dai daga cikin hukuncin hukuncin aure. Wala ta'zan fi baitihi illa bi iznihi, ko kuma a'a da sharadin an kulla aure ba fa za ta yi wa wani izini ya shigo gidansa ba sai da izinin sa. Kai wala ta tasarrafu fi mata'ihi, haka na da yarjejeniyar ba za ta yi komai da kayansa ba da duk wani abin amfaninsa ba illa bi ridahu, sai da yaddarsa. Inji Imam Shafi ya ce wa nahu zalika, da makamancin irin wannan, wanda duk waɗannan abubuwan kalora suna daga cikin muqtadiyatin nikahi, suna daga cikin maqasidin nikahi. Amma wa amma sharɗu ma yukhalifu muqtadahu, amma sharadin abin da zai iya ba shi daga cikin abin da yake hukunce hukuncen aure ko wasu manufofin aure, ka sharɗa Allah ya kasama laha, kamar ya ce da sharaɗin ba zai raba kwana da ita ba, wala ya tasarra alaiha, da sharaɗin ba zai ainihin wato yi sai ba zai ainihin wato yi sa aka da wata baiwa ba, sai ta gindaya masharadi ko danginsa suka gindaya masharadi, da sharaɗi fa ba zai sai mata baiwa ba, ba zai taɓa yin baiwa ba. Kaga duk wannan haramun ne. Wala yunfiqu alaiha, ko kuma sharaɗin ba zai ciyar da ita ba, wala yusafiru biha, ko sharaɗin ba zai taɓa tafiya da ita ba, wa nahu zalika, da makamancin wannan, fala yajibu alwafa'u bihi, irin wannan sharadin ba a cika shi, ba wajibi ne a cika shi ba, bal yulga sharru, kawai an tayi sai a wurgar da sharadin. Wa yasukhu nikahu, aure kuma ya inganta bi maharil misli, idan ya ba da sadakin tamkarta, kawai haka ake yi. In da man da ya tashi ya ba da sadakin tamka, sai a duba sharadin da ya gindaya, irin sharadai ne wancan wanda malamai suka yi bayani da na jero mana, ina fata an gane. To dama wannan yana daga cikin sharadin da yake ƙara tabbatar da aure, ina fata an gane, ba matsala. Irin sharaɗin da shi kuma wannan babu shi daman a shari'a, irin wannan da ya ɗansa kuma misali, sai a wurgar da shi.
Saboda faɗin Annabi da ya ce kullu sharadin, duk wani sharadi, laysa fi kitabillahi, in dai baya cikin littafin Allah, to fa huwa batilun, batacce ne. To sai a duba duk wannan sharaɗan ba su daga cikin sharaɗai na hakkin aure. Wa qala Ahmad, Imam Ahmad wa jama'atin, da wasu jama'a yayi suka ce yajibul wafa'u bi sharti mutlaqan. So kawai sai suka ce wajibi ne duk wani sharadi da ya ginda ya wai a cika shi. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Saboda hadisin inna haqqa shurudi, saboda hadisin wai ya zo da magana cewa mafi cancanta sharadi. Qala al-jami'u afallahu anhu, babban malami afallahu anhu ya ce zan ce wani abu indiniya wajena anna ma zahaba ilaihi al-imam Shafi'i, abin da Imam Shafi'i ya tafi akai, wa aksarul ulama'i, da mafi yawan malamai, wanda Imam Nawawi ya gaya mana, huwal arjahu, shi gurin jayi. Yace za mu ƙara bayani nan gaba dan za mu kawo sabanin malaman kamar yadda ya saba, inda Imam Tirmidhi in yi dan yi tsakure ai yana kawo mana, shi ma zai yi, to shi ma sai ya faɗaɗa. In ya faɗaɗa sai kuma ya faɗa abin da ya furin jayi. Shine a nan dai abin da ya furin jayi magana Imam Shafi'i, ya ce duk wani sharadi da aka gindaya, ina fata an gane, wanda yana daga cikin abin da daman sharaɗi ne a aure, an gane, daman ana buƙatar sa a aure, sai aka yi don jaddada ƙarfafawa, don wataƙila wannan shirin da aka faɗa zamani ne namu yanzu akasari ba a ciyar da mata ko, to da sharaɗin mu gaskiya za ka ciyar da mu. Zamani ne na yanzu mafi yawa ana wulaƙantar da mata, ba a yi musu kyakkyawan mu'amala, kuma wajibi ne, an gane. Sai kuka zo a ƙulla aure aka sanar ko aka yi rubutu ma da sharaɗin mu zai wa ƴar mu kyakkyawar mu'amala, dama yana daga ciki. Dan Allah ana ganewa, duk wannan sai a yadda da shi. A da sharaɗin ƴan mu ta yi karatun boko, yana daga cikin harka aure? Wa ya san karatun boko ma a zamanin sa Annabi da shauransu? Dan Allah akwai shi a Qur'ani? Eh, to irin wannan sharaɗin sai ko rigar da shi, aure kuma yana nan kawai malam. Daga ce a wannan sharaɗin ni ban yadda da shi ba. Ba in ma ka yarda daga baya, ai an sha samu sai ya ce ni ban yadda ba, yayi aure garo yayi, domin wannan ainihin laysa fi kitabillahi. Amma da cewa i da sharaɗin sai ta yi karatun addini, wannan wajibi ne a karɓa. Dan karatun addini, koyon Qur'ani da karatun addini wajibi ne da ɗa namiji da ya mace. Ina fatan an gane. Kuma kai ka'ida ma dole ne ya rinka koya mata karatu, don wannan ne dole ne a yadda da shi, an gane. Amma in ya ce he ta yi karatun boko, ai wannan karatu ne na duniya, da ba shi daga cikin addini, ba shi daga cikin muqtadiyatul ainihin nikahi ko maqasidu, ko kun ji daga cikin maqasidin aure. Dan Allah ana ganewa. To irin wannan sai a wurgar da shi, shine da shauran ire-iren sa, duk da ka kalla ma za ga wannan san rai ne, harka ce ta duniya, ba shi daga cikin abin da zai tabbatar da aure, sai a wurgar da shi. Jama'a kuna gane karatun da kyau? Allah ya ƙara ganar da mu. Wannan hadisi na Uqbah bin Amir, mala ya ce hadisi ne muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim sun hada rawaito shi. Akwai ayyuma guda 18 da suka rawaito wannan hadisi. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun hasanun sahihun. Ai haka ne ko? Yanzu muka ce Imam Bukhari da Imam Muslim ma sun hada rawaito shi. Wala mala ala hadha, aiki yana kan wannan hadisin inda ba'd ahli ilmi, a wajen wasu daga cikin mabota ilimi, min ashabin nabi, sahabban Annabi, minhum, daga cikin su ma akwai Umar bin al-Khattab. Sai na Umar cewa yi idza tazawwaja rajulun imra'atan, idan wani mutum ya auri wata mace, wa sharada laha, sai ya sharɗanta mata Allah ya khurijaha min misraha, ba zai fitar da ita daga garin su ba, ba zai tafi da ita ya kai ta wani gari ba, ya ce tana Kano ya ce zai kai ta Lagos, ko ya ce zai kai ta Kaduna. Falaysa lahu an yukhrijaha, to ba shi da dama ya fitar da ita daga garin. Wa huwa qawlu ba'd ahli ilmi, wannan shine faɗin mafi yawan wasu daga cikin malamai. Wa bihi yaqulu Shafi'i, Imam Shafi'i ma ya tafi akan magana ta Imam ta Sayyidina Umaru wa Ahmad wa Ishaqa. Da sharadi, ni gaskiya ba za ka fitar min da ya daga garin Kano ba, in wani abu ya tashi ma sai dai ka tafi kai kadai, ita kuma ka je ka dawo ka banta. Ina fata an gane. Don aka yi wannan sharadin sai daga baya shi zai ya koma aikinsa, zai tashi zai koma Kaduna ne, ba zai yi ba. Ina fata an gane. Warwaya an rawaito an Aliyin, daga Sayyidina Ali bin Abi Talib, annahu qala, ya ce shar'ullahi, sharadin Allah, qabala shardiha, shine ake ɗauka kafin sharadinta. Wato idan akwai irin sharaɗancin da muka faɗa, in su ne sai a yadda, in ba su ba ne sai a wurgar da sharaɗinta. Ka annahu, ina misali, ka annahu ra'a zawji, kamar shi yana ganin miji yana da dama an yukhrijaha, ya fitar da ita daga garin, in ji Sayyidina Ali. Domin tunda ka aure ta, ai shikenan malam, za ka yi ɗauka ta kai ta ko'ina, kowane gari za ka iya kai ta. Sai aka kafa ma sharaɗin da sharaɗin ba ta bar Kano ba. Ya ce a shi yana ganin sharaɗin Allah shi ya fi cancanta a ɗauka.
Ka iya fitar da ita da kowane gari. Wa in kanat ishtara'at ala zawjiha, idan ta kafa wa mijinta sharadin Allah yukhrijaha, ba zai fitar da ita daga birnin Kano ba. Wa zahaba ba'd ahli al-ilmi ila hadha, in ya kafa wannan sharadin sai a wurgar da wannan sharadin. Ina fatan ana ganewa, in ta kafa wannan sharadin zai iya fitar da ita ya kai ta kowane gari. An gane magana sai da na Ali kenan. Wasu daga cikin ma'abota ilimi sun tafi akan wannan fatawar ta Sayyidina Ali. Kaga an saka an kasu gida biyu, su Imamu Shafi'i ko da waɗansu sun ce a'a, shi kuma gashi abin da ya ce. Yace huwa qawlu Sufyan ath-Thawri, wannan ra'ayi na Sayyidina Ali, Sufyan ath-Thawri yana kansa, wa ba'd ahli al-Kufa, da wasu daga mutanen Kufa, Hanafawa kenan, mutanen Kufa kenan. Dan shi ma Sufyan ath-Thawri din ai dan Kufa ne, saboda girman sa shi sa ake warewa a faɗi maganar sa. An gane, amma shi da an ce wa ba'd ahli al-Kufa shi ma ya shiga ciki, amma saboda shi ma yana da mazhaba sauriya shi sa ake ambatansa. To shine a nan malam, kamar da na ga muku, idan Imam Shafi ya dan kawo sharadai, ya dan kawo sabanin nan, to shi ma yakan tattauna ya kawo, daga ƙarshe sai ya dunkule ya ce qala al-jami'u fallahu anhu. Gashi za mu yi. Yace kar ta bayyana bima zukira, ya bayyana dangane da abin da aka ambata min aqwali ahli ilmi, da maganganun mabota ilimi, wa adillatihim, da dalilansu da muka karanta, anna shar'an allazi yalzamu alwafa'u, kaga sharadin da yake lazamta dole a cika shi, huwa ash-shar'u allazi yadhkuruhu az-zawju, shine sharadin da mai gida da miji yake ambata, targiban lizzawjati fil nikahi, wanda yake zabararwa, yake kwadaitar da matar ta yadda ta aure shi. To in irin wannan ne, kaga abu ne wanda yake tabbatar da aure kenan. Duk sharadin da miji ya kafa, ya kafa shi ne don ya ƙara kwadaitar da ita ta yadda ma ta aure shi. To wannan sharadin fa lallai a kula da shi. Kuma za a ga irin waɗannan sharaɗin sharaɗai ne wanda dama an ɗora aure a kansu. Ina fata an gane, an ɗora aure a kansu. Malam ya ce mimma la yu'addi ila tahrim halalin, ƙarin bayani ne, shine sharaɗin da ba zai bayu ya zama an haramta halali ba. Dan duk sharaɗin da aka ce haramta halali aka yi, kaga babu shi. Ko kuma au tahlilu haramin, ko kuma sharaɗin da aka halatta haram, abin nan haramun ne, amma sai aka ce an halatta shi saboda sai ka yadda sannan za a yi wannan auren. In ka yadda kuma zai zamo halatta haramun ne, wannan sharaɗin ba ya yadda da shi. Wa amma ma adda ila zalika, amma kaga ainihin abin da ya bayi zuwa kurin dai sharaɗi ne wanda zai kwaɗaitar da ita ta aure ka, sharaɗi ne wanda zai tabbatar da aure. To wannan an gane falaisa, idan sharaɗin na haramta haramun ne kai ko na halatta halali, to falaisa muradu hadha babi. Yace wannan hadisi ba shine muradin wannan hadisi ba. Izil badilu, domin abu wanda yake mummuna ɓatacce, la yajuzu alwafa'u bihi, ai baya halatta, an gane, a ce me, a ce ainihin sai an cika shi. An gane, kamar ta kafa sharaɗin ita fa kullum za ta rinka zuwa kasuwa, za ta rinka fatauci. Wannan ai badilin ne mala, ai shine haƙu da fita ya je nemo mata arziki. Ina fata an gane, ya nemo mata abinci. An gane, da sharaɗin ta kafa ma sharaɗin ita kullum fa za ta rinka fita. Ina fata an gane, a wannan ai malam ba shi daga cikin sharaɗai. Da irin waɗancan sharaɗai na ga muku na ce ita ce za ta je ta boko. Boko ai ba addini ba ne. An gane, ba daga cikin abin da zai tabbatar da aure. Da Allah ana ganewa? Wannan ya ce saboda me? Saboda hadisin kullu sharɗin laysa fi kitabillahi fa huwa batilun. Duk wani sharaɗi da ba shi a cikin Alqur'ani, inji annabi ya ce fa huwa batilun, batacce ne. Yau muna 22 ga watan Shahrul Lahil Muharram, shekara ta 1448 bayan hijirar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 7 ga watan 7 shekara ta 2026. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin abawabul nikahi dai an Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau za mu tashi babi na 32, babu ma ja'a fi rajuli yuslimu wa indahu ashru niswatin. Babi ne da zai mana bayanin mutum ne musulunta, to amma kuma ƙarƙashin sa akwai mata 10 da yake aure. Yaya za a yi? To shine zaka ji a hadisin. An gane, tunda kaga su kafare ne, an gane, ba su san shari'ar musulunci ba, sun yi aure, wani ma ya gawo matansa 100 ma matansa 50, an gane, wani matansa 30. Yanzu musulunta ya za a yi?
Sai a ce to ya zaɓi huɗu kawai.
Haka za a yi shi sama da shi ko? Eh, watakila wannan ne dan haɗu da shi. To shi kenan. Kuma da ita.
Sai a ce to wani zaɓi huɗu kawai, kuma zaɓi hudun nan matsalakan, babu kaidi, kamar yadda suka ce ya zaɓa kawai. Haka hadisin ya nuna. Ba za a ce a'a, ta farko da ka fara aura ba, da ta biyu, da ta uku, da ta huɗu su kaɗai za ka zaɓa. A'a, kawai ya zaɓa shi kenan. Idan da wanda na ƙarshe ne ma sai ya zaɓi hudun, na farkon duk ya sallame su yayi. Za mu ji. حدثنا هناد قال حدثنا عبدة عن سعيد بن أبي عروبة عن معمر عن الزهري عن سالم بن عبد الله عن ابن عمر. An karɓo daga Salim dan Abdullah, yana ɗaya daga cikin fuqaha us-saba'a. Dan Abdullahi dan Umar ne. Abdullahi da kaji an ce an Ibn Umar din, daga babansa kenan ake nufi. An kiyaye da kyau ko? Yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman fiqh guda bakwai a duniya. An gane, da duk fiqhun da ka sani na addinin Allah sababin su aka samu. Sai yasa ake ce musu fuqaha us-saba, duk ƴaƴan sahabbai ne. Ina fata an gane. Yace an Ibn Umar, daga babansa kenan Abdullahi dan Umar din, ya ce anna Ghailan bin Salamata as-Saqafiyya, kaga wani bawon Allah da ake ce maka Gailanu bin Salamata as-Saqafi, aslama, ya musulunta. Walahu ashru niswatin fil jahiliyya, yana da mata 10 a jahiliya. A jahiliya ya aure su. Fa aslamna ma'ahu, su ma kuma suka musulunta tare da shi. Kaji wani abu kuma da shi kenan, da ba su musulunta ba, ba ɗaya da zai aura, ya tafi ya samu musulma ya aura. Amma sai kuma suka musulunta ma'ahu, tare da shi. Fa amarahu nabiyyu, sai annabi ya umarce shi an ya takhayyara arba'an minhunna, ya zabi, shine an ya takhayyara, ya zaɓi huɗu daga ciki, shikenan malam. Sauran kuma a samu waɗansu bayan Allah musulmai su aure su in sun gama idda. An Ibn Umar, an karɓo daga Ibn Umar, ya ce anna Ghailana, kaga Gailana, an gane, eh, bin Salamata as-Saqafiyya, dan Bani Saqifa ne, asalama, ya musulunta, walahu ashru niswatin, yana da mata 10 fil jahiliya. Ai kafin a yi musuluntan mata 10 ne da shi. Fa asalamna, sai su ma suka musulunta. Fa amarahu nabiyyu, sai annabi ya umarce shi an ya takhayyara arba'an minhunna, ya zabi nawa? Ya zabi huɗu daga cikin su. Qala al-Muzhiru, wani babban malami ne, ya ce fihi, a wannan hadisin mun fahimci anna ankahatal kuffari sahihatu, ashe auren kafirai gangariya ne. Ma'ana idan mutum ya aure a jahiliya dan ya musulunta, ba a cewa sai ya sake aure ko sai an sake kulla aure. An gane, auren jahiliya an fahimta tunda abu ne na al'ada. An gane, sai sa za ga yanzu mu a aure ma, in za ka yi aure a al'adance, ina fata an gane, aure yayi ai ba lalle sai an ce a rufe da Fatiha ba, ba sai an ce a rufe da salati ga annabi ba. Yarjejeniyar nan da ake yi ita take kulla aure kawai. An gane ko? Ya ba da sadaki kaza bisa kaza, wani na karɓa masa, shikenan an gama. To duk auren mutanen jahiliyya kafirai, in sun yi auren su, in suka musulunta, baka taba jin an ce sai sun sake aure ba, ko sai an sake daura aure. Aure ne gangariya, dan cewa aka ya zaba kawai, ko ba haka ba ne? Da sai a ce ai waɗannan duk auren su a jahiliya, kai kana kafiri suna kafirai, ya lalace, yanzu ka je ka ƙara neman yardar su, ko ba haka ba ne? A zo a ƙara ba da sadaki a ɗaura aure. Ka ji an faɗa haka? Za ka ce ya zaɓi huɗu, a shawari ne gangariya. Hatta idza aslamu, malam ya ce har yayin da kafirai suka musulunta, lam yu'maru, ba a umartar su bi tajdidin nikahin, da su saba aure, su sabunta aure, a ya aure sabo, kamar yadda na faɗa, ba a yi, illa idza kana fi nikahihim ma man la yajuzu al-jam'u bayna wannan minan nisa'i, sai idan a auren akwai wanda bai halatta a haɗa su ba. Shi ma Imamun Tirmidhi zai mana babi, ma'ana ya aure ya da kanwa, irin wannan ne dole a raba. Ya auri ya, ya auri kuma kanwar mahaifiyarta, ko yar ko kanwar mahaifinta. Kaga wannan da mun yi karatun ba, haramun ne a hada. Sai in irin wannan ne, shi ma irin wannan ne, sai a ce zaɓi dai a ciki, shikenan. Shi ma haka za mu ce za mu yi karatun nan gaba. Malai ce kala Muhammadu, babban malami Muhammadu Shaibani ake nufi, ya faɗa fi muwadda'ihi, a cikin muwaddarsa. Ya san akwai muwadda ta Muhammadu bin al-Hasan Shaibani, ɗaliban Abu Hanifa ne, shekara 20 yana karatu a wajensa. Da ya mutu ya dawo wajen Imamu Malik, sai da ya shekara 20 tare da shi. Shi ma ya rawaito muwadda.
Muwadda sa ana samun ta a kasuwa. Ma'ana da an ce Muwadda, kai tsaye kawai ka hararo Muwaddan Yahaya ibn Yahaya al-Masmudi, haka ake ce ma Muwadda sa ake nufi, ita ta mashhura a duniya. An gane, mutumin Andalus ne, ɗalibin Imam Malik ne. Da haddasana Yahaya, haka zaka ji an ce. An gane, bin Yahaya an Malikin, shi ya rawaito Muwadda. To amma banda ita akwai muwaddodi sun kai bakwai ma. An gane, amma mu wacce dai muka sani ko ta zo mana ta Muhammadu Ash-Shaybani din, akwai ta a kasuwa, ana ce mata at-Ta'liqul Mumajjad. An gane, ala Muwadda Muhammad. Wani mutum yana ce ma Abul Hasanat Laknawi, ba Hanafi ne, shi ya mata ta'liqi, ma'ana shi ya mata sharhi, sifili biyu ce. Na taɓa zuwa na nuna muku ita nan da dadewa na taɓa sayo ta. A to da ka an ce qala Muhammadu, Muwadda Muhammad ita ake nufi. Ina fata an gane. Shi ma ɗaliban Imam Malik ne, a wajensa ya karatu. Yace bi haza na akhudhu, da wannan hadisi muke rubu, da wannan hadisi muke rubu. Yace ya khataru minhunna arba'an, sai ya ce ya zaɓi huɗu a cikin su, kuma ayyatuhunna sha'a, wacce ga dama daga ciki, babu kaidi. Wa yufariqu ma baqiya, sai ya rabu da shauran. Mu wannan shine abin da muka zaba. Mafi yawan malamai abin da suka ce kenan. Wa amma Abu Hanifa, amma babban malami Abu Hanifa sai ya ce al arba'ul awwalu, wai hudun farko zai zaba kawai, ja ya zo su ya halatta ya zaba. Wani kahu man baqiya minhunna badalun. Kuma kaga hadisin ya nuna ba haka ba. Ina fata an gane. Shi sai ya ce ai a farkon aka bi diddigin tarihin saƙon da ya fara aura, ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, to su zai riƙe shawaran kawai, shi kenan sai a ce babu su. Amma hadisin me ya nuna? An gane, an ya takhayyara, ba ka ce ba, an ya takhayyara, an gane, arba'an minhunna, ya zaba. An gane, ya ga dama ya ɗauko ta farko, ya tawo tsakiya ya ƙara ɗauka, ya tafi ɗan kusan ƙarshe, ya tafi ta ƙarshe, in ya ga dama dindin ƙarshen ya ɗauka, ya ce waɗancan dama sun matsu ba. Da Allah ana ganewa, in ya ga dama ya ɗau na farkon, malam ayyatuhunna. Wannan shine magana da tafarin jayi. Hadisin Ibn Umar radiyallahu anhu wanda muka yi ɗin nan yanzu, an gane, akwai waɗansu malamai malam da suka bauɗe daga shari'ar Allah, kamar yadda Ibn Qudama ya kawo, ya kamata a faɗa. A jama'a ahlul ilmi, ya ce kai malaman ilimi kakaf sun haɗu annahu laysa lil hurri, ɗa dai baya halatta ya haɗa sama da mata huɗu, baya halatta. Wala na'lamu ahadan khalafu, ce babu wani malami da muka samu ya saba wannan maganar, illa abin da aka hakaito daga wani malami ana ce ma Alqasim bin Ibrahim, ya ce ya halatta a aure tara. Ya kafa hujja da fankihu ma da balakum ɗin nan minan nisa'i masana wa sulasa wa ruba, an ka hada tara kenan. Aka ce to daƙiƙi ne. Suka ce a lokacin larabci ma ba taba haka ba, larabci ma bai taba zuwa da haka ba. Allah yana cewa uli ajnahatin masana wa sulasa wa ruba, ba irin wancan lafazin ba ne. Na fata an gane. Kuma Allah nan ba yana nufin mala'ika ne yana da fifike tara ba, dan nan ma tara in ka irga masana wa sulasa wa ruba. Ko Allah yana nufin a cikin mala'iku akwai masu fifike biyu, a mala'iku akwai masu fifike uku, a mala'iku akwai masu fifike huɗu. Amma a nan ka isa ka ce abin da Allah yake nufi mala'ika mai fifike tara? Ba yaran larabci bai taɓa zuwa haka ba. Wallam yurid, ba inda ya taɓa zuwa cewa mala'ikan nan mai fifike tara ne. Yanda Allah ya ga dama zai ce tis'atun kawai, haka zai ce fankihu minan nisa'i tis'atan, da haka Allah zai ce. Ta Allah na ganewa. Saboda haka nan duk malamai suna da sun ce daƙiƙi ne shi wannan daban. A yaren larabci ma babu. Da haka kar ka a ya kaga an samu fitina kwanaki ko da wani aka ce a wurin mata wajen ko 10 ko nawa, kuma ya rinka ya maɗi ina cewa ya halatta, to zane shi za a daure shi kawai, saboda ya keta ijma'in malamai. An gaya malamai gaba ɗaya baka ce ba wani saɓani da muka samu malami jalu, an gane, da ya ce a iya auren nawa, a iya auren tara ko sama da tara. Annabi ne kadai hususiyarsa. Ala tara, shin baka ganin annahu jama'a baina arba'ati ashara ma shi annabi mata 14 ma ya taba hadawa. Ai mutuwa suka rinka yi, guda tara suka yi mata kaba. Ba za ka ce mata ainihin tara ya aura ba, mata wajen 14 ya taba hadawa a gidansa ma. Dan Allah ana ganewa, wannan ta mutu, wannan ta mutu, ƙarshe tara ne suka yi mara me, an gane, suka yi mata kaba. Idan da zai auri 1000 ya halatta. An gane, annabawan da suka gabata akwai mai mata 100 a annabawan da suka gabata, Annabi Dauda, Annabi Sulaiman, matan su wajen 100 100 ne. Ni ya halatta, wannan hususiyar su ce. Hadisi Ibn Umar, hadisin nan na Ibn Umar, malam ya ce sahihun, malam ya ce gangariya ne. Duk da waɗansu malamai sun tafi akan idan ya jingina shi ga annabi rarrauna ne, sai idan ya jingina shi a kansa. Shine a nan Malam ya ce bari ɗauko mana taqiqin da Muhammadu Nasiruddin Albani yayi a cikin littafin sa Al-Irwaul Ghalili. Muna da shi a nan labararin nan. Shine ya koyi ta bayani, ina fata an gane. Yace ya inganta in ka raba shi zuwa annabi. A dunkulen magana nake ɗauko muku. Yace ya inganta in ka raba shi zuwa Ibn Umar din ba. Shine nan duk bayanin malam ya ce ni ba ni zan ce komai ba, babban malamin namu zan ɗauko maganar sa. Sai ya ce inta haka kalamul Albani wa huwa bahsun mufidun jiddan. Yace wani bincike ne da ya mana mai kyan gaske kuwa malam shi ma ya bi diddigi. Yace qala al jami'u afallahu, ni ma zan tsoma baki. Yace kada ta bayyana, ya bayyana mimma sabaqa, dangane da abin da ya gabata min al bahsi, na binkicen can da babban malamin can yayi, wata haƙiƙi da bin diddigi da yayi, anna hadisa Ibn Umar, kaga hadisin nan da Ibn Umar, haza sahihun marfu'an, gangariya ne in ka daga shi zuwa sama, ai ka ce annabi ne ya faɗa, shine marfu'an din. Kama sahha mawqufan, kaji ba, kamar yadda ya inganta in ka dakatar da hadisin ala Ibnu ala Umara, ga Sayyidina Umar. In ka ce Ibnu Abbasin ya jingina shi zuwa annabi, ya inganta, shine wanda Imamu wa an gane Imamu Tirmidhi ya kawo. In ka daga hadisin ka ce ya inganta, Sayyidina Umar ma ya faɗa, ya tabbata. Akwai ayyuma guda 13 da suka rawaito wannan hadisin, suka fitar da wannan hadisin. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce haka za rawahu Ma'marun, haka Ma'mar ya rawaito wannan hadisin, an Zuhri, daga Imamu Zuhri, an Salimin, daga Salimu, an abihi, daga babansa, wato Abdullahi dan Umar kenan. Wa sami'tu Muhammad ibn Isma'ila, na ji Muhammad dan Isma'ila, malam wa kenan? Imam Bukhari kenan, amirul muhaddisina ake ce mar, shine shugaban dukkan malaman hadisi. Naji yana cewa haza hadisun gairu mahfuzin, wannan hadisin ba mahfuzi ba ne. Wasahihu, hadisi mahfuzi, ma rawa Shu'aibu, shine hadisin da Shu'aibu bin Abi Hamza ya rawaito, wa ghayruhu, wai ba wanda Ma'amar ya rawaito ba. Yace an Zuhri an Salimi an abihi, a'a, wanda Shu'aibu ya rawaito bin Abi Hamzata wa ghayruhu, da waninsa, suka ce an Zuhri, daga Imam Zuhri, shine ingantacce. Kale ya ce huddistu, ni ba an ban labari, an Muhammad bin Suwaid as-Saqafi, daga Muhammad dan Suwaid as-Saqafi, ya ce anna Gailana bin Salama bin Salamata aslama, ya musulunta, wa indahu ashru niswatin, yana da mata 10 ƙarƙashin sa. Kala Muhammad, Muhammad ya ce wa inna ma hadisu Zuhri, kaga hadisin Zuhri, an Salimin, daga Salimu, an abihi, daga babansa, anna rajulan, cewa wani mutum, min Saqifin, daga Saqifu, dallaka nisa'ahu ne. Kaji ba wannan abin da Imam Bukhari ya taƙiƙi kenan. In ka ce hadisin da Imam Zuhri ya rawaito daga Salimu an abi shine kuma wannan yanzu wanda yake cikin Imam Tirmidhi, wanda Imam Bukhari yake so ya taƙiƙi a kansa. An gane, yace an dan samu cakuɗa ne. An gane, in ka ce daga Shu'aibu bin Abi Hamzata daga Imam Zuhri, to wannan hadisin ya tabbata a jingina shi zuwa annabi. Amma in ka ɗauko wannan ruwaya yanzu da makaranto ma cewa aka yi an Zuhri an Salimin an abihi ko, to ita wannan ruwayar malam cewa ta yi anna rajulan, wani mutum ne, min Saqifin, shine dai Gailana ɗin, ɗallaka nisa'ahu, ya saki matayensa. Fa qala lahu Umaru, ko baka ji ba? Ka ji mutum ai ya canza. Sai na Umar ya ce da shi la turaji anna nisa'aka, ko dai ka mai da matanka, ban yadda da sakin da kai ba, aw la arjumanna qabaraka, ko in jajjefe ka, ko ka mutu sai na jefe kabarinka, kamar rujuma kabar Abi Rigalin, kamar yadda aka jefe kabarin Abu Rigalin. Kagan kada shine abin da malam yake cewa a jingina shi ga Ibnu Umar. An gane, da ya ce annabi ya faɗa ya inganta. A jingina shi kuma a ce a'a, Sayyidina Umar ne ya faɗa, shi ma ya inganta. Abin da ya faru bayan annabi ya ce ya zaɓi huɗu, ba ya zaɓi huɗu ba ko? To daga baya a zamanin ainihin wato halifancin Sayyidina Umaru, sai duk ya sake su rana guda. Shi dai Gailana din, dan Allah ana ganewa, sai ya saki matan nan nasa gaba ɗaya guda huɗu. Sai ya ce me suka yi ma? Kamar da su ko in jajjefe ka, kai ba ma jifa ba, ko mutuwa kai sai na jefe kabarinka, in ji Sayyidina Umaru. Ina fata an gane. To shine a nan shi kansa Imamu Tirmidhi bayan ya kawo mana hadisin ya bi diddigi, ya ce abin da babban malami na ya faɗa mu, waccan ruwayar an samu wahami. An gane, da aka rawaito daga Imamu Zuhri, daga Salimu, daga babansa, ya ce annabi ya ce kaza, ya ce a wannan ruwayar ita ce wacce za a jingina ta zuwa Sayyidina Umaru.
Cewa daga Imamu Zuhuri, daga Salimu, daga babansa, an gane, sai da na Umar za a jinginawa. Amma can sai dai a ɗauko ruwayar Shu'aibu bin Abi Hamzata, a ce an Zuhuri, sai a ce ame an Salimin ɗin, an Ibn Umara. To kaji inda ruwayar take. Ibn Umar shine wanda yake cewa Gailani ya musulunta, annabi ya ce Gailani ya musulunta, annabi ya ce to zaɓi huɗu a ciki. Amma wannan ruwayar na cewa ya saki matayensa, to shi kuma wannan a zamanin sai na Umar ne, shine dai Gailana ɗin. An kiyaye da kyau ko hudun can fa da aka ce ya zaɓa, oh ya sake su gaba ɗaya. Sai na Umar ya taka mabirki, kaga ba daidai ba ne, sun musulunta ka zaɓe su, yanzu ka sake su ka sake sabon bi kenan, ka sake sabon bi ka ɗebi huɗu kuma ma ya ce ka mai da su ko zane ka. An gane ko mutuwa kai yana zane ka, sai na sa an zane mun kabarin ka kamar da aka zane kabarin Abu Righalen. An gane ya kawo kisa Abu Righalen din anan ita ma sababin da yasa aka zana kabarin sa, kabarin sa aka zane shi, amma zamanin jahiliya ne. Qala al-jami' afallahu anhu, qala Abu Isa, kai Abu Isa yace wala amala aiki ala hadisi Gailana, ma'ana ana yanzu addinin musulunci ana kan aiki da hadisin Gailana bin Salamata ne inda ashabina a wajen manyan manyan malaman mu malaman hadisi duk sun taba kan wannan hadisin. Minhum, daga cikin manyan manyan malaman mu Shafi'i, malamin hadisi ne malamin fiqh, wa Ahmad malamin hadisi ne malamin fiqh, wa Ishaqu malamin hadisi ne malamin fiqh. Qala Umar ibn Abdul Barri, Umar dan Abdul Barri babban malami a ina kenan, a ainihin wato mazhabar Malikiyya, yace al ahadithul marwiyya, kaga hadisan da aka rawaito fi hazal babi, a wannan babi, kulluha ma'lula, duk suna da rauni. Walaysat asaniduha bil qawiyya, yace amma sanadan su ba su da ƙarfi, walakinnaha sai dai lam yurwa shay'un, ba a taɓa rawaito wani abu ba yukhalifuha, ya kuma ya saba waɗannan hadisan, anin nabiyin, daga annabi. Wal usulu, ashe asalin addini ta'abuduha, ita za ta inganta mana hadisan nan, wal qawlu biha, kuma dole mu tafi akan hadisan nan, wal masiru ilaiha aula, a koma zuwa kan waɗannan hadisai shine dan babu wani a Qur'ani, ina fata an gane ko, da waɗansu hadisai babu wani hadisi da ya saba ya ce an ba da dama mutum ya auri mace sama da mata huɗu, in dai ba annabawa ba, in dai ba annabawa ko annabawa. Dan haka yace waɗannan usulu na alqur'ani da kuma ba mu taɓa gani ba, da yadda duk sahabbai ma ba su taɓa ba wani sahabi da aka ce a taɓa auren mata sama da huɗu, wannan su za su inganta mana hadisin nan. A don haka malaman fiqh sun yi saɓani akan haka. Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Muhammad bin al-Hasan din da na ga muku yanzu, a Shebani wala Auza'i wal Lays bin Sa'd sun ce idza aslama al-kafiru, idan kafiri ya musulunta, kitabiyan kana au gaira kitabi, ba kitabe ne ko ba kitabe ba, ai ma'ana ba yahude ne ko ba nasare ne ko kafiri ne zalla wanda bai da wani littafi, shine gaira kitabi ne. Wa inda huwa asharu niswa, ina auren mata 10, aw hamsu niswa, ko yana auren mata biyar, kai aw ma za da ala 40, ko dai kawai sun ƙaru gabarin huɗu, sun ƙaru akan huɗu, to ihtara minhunna arba'an, kawai ya zaɓi huɗu. Kuma wala yubali, kada ya damu kunnal awaila sune na farko, aw al awakhira, ko sune na ƙarshe, alama ruwiya, kamar yadda aka rawaito fi hadhihi al athar an annabi. Za mu kawo hadisi nan gaba. Wa kazalika, haka na idza aslama, idan ya musulunta, wa ta'tahu ukhtani, amma yana auren ya da kanwa ne, ɗan uwan juna, shi ma ihtara ayyatahu ma sha, zai zabo ce ga dama ne, ba za a ce a'a Allah ya lubu ta farkon da ka aura ba ka ɗauka, a'a ya zabo ce ga dama ne. Illa anna al-auza'i, auza'i ne kadai nan daga cikin manyan manyan malaman can, yace fil ukhtaini, inda ƴan uwan juna ne guda biyu, to anna al-ula imra'atuhu, wai ta farko ita ce matarsa. Qala sauriyu, babban malami Sauri, wa Abu Hanifa wa Abu Yusufa, ɗaliban Abu Hanifa kenan, sai suka ce ya khataru al-awaila, kawai zai zaɓi na farko ne. Bayin tazawwajna fi qudatin wahidatin, idan kuma a rana guda aka kulla auren, turrika bainahu wa bainahunna, gaba ɗaya ya raba su. Su haka suka ce. Amma qala al-Hasan bin Hayyin, Hasan bin Hayyin yace ya khataru al-arba'a al-awaila, shi ma yace zai zaɓi hudun farko ne. Fa in lam yadar, in kuma ya kasa ganewa fa, kaji ba, wai duk sai ya sake su.
Saki ɗaiɗai, ko ce in ta gama idda sai ya aure huɗu daga ciki in ya ga dama. Qala al-jami'u afallahu anhu, jami'u afallahu ya ce zan ce wani abu bayan ya kama maganganun nan na malamai, ya ce arjihul aqwali, mafi rinjayen maganganu indi a wajena, ma qalahu al-awwaluna, abin da mutanen farko suka faɗa, mu ma muna kai, shine min annahu, ga mutum ya takhayyaru minhunna arba'an mutlaqan, shikenan kawai malam, kuma muna kan wannan fahimta. Zai zaɓo huɗu daga cikin su ne kawai mutlaqan, shine abin da su Imamu Ahmad, su Imamu Shafi'i ko su Ishaqa suka faɗa, su ne jumhurin malamai. Ya zaɓi huɗu kawai. In an ce mutlaqan, ka gane ma'anar mutlaqan? Wanda ya ga dama, in ya ga dama ya zaɓi na farko, in ya ga dama ya zaɓi na ƙarshe, in ya ga dama ya zaɓi na tsakiya, shine ma'anar mutlaqan. Ba inda aka togace ma aka ce lalle sai na farko, lalle sai na tsakiya, lalle sai na ƙarshe. Wala yubali, ba sai ya damu ba, ayyatahunna kunna awwalan wa akhiran, wace ce a cikin su ta farko da ya fara aura, wace ce ta ƙarshe da ya fara aura, ba ruwansu da wannan damuwar. Kun san dalili? Wa zalika li ilaqin nassi, shine kaida, saboda nassin ya zo sakakke babu kaidi. A nassin da annabi ya faɗa yayi kaidi? Bai yi ba. Faqad amarahu, domin annabi ya umarce shi an ya khatara minhunna arba'an, ya zaɓi huɗu kawai. Walam yashtarid alaihi awailahunna, babu inda annabi ya kafa masa sharadi ya ce na farko zaka zaba, bal adalaqa lahu, kawai annabi ya ce zabi waɗanda kaga dama daga cikin guda huɗu. To fajaza, dan haka ya halatta an ya khatara minhunna arba'an, ya zaɓi huɗu kaɗai daga cikin su mutlaqan, kai tsaye. Wannan ita ce magana da ta kyau, ta furin yayi, wacce mutanen farko suka zaɓa, su ne jumhurin malamai, kuma muna kanta. Babu ma ja fi rajul yuslimu wa indahu ukhtani, irin wannan ce, illa can ƙarƙashin sa da mata 10 da ya aura, nan kuma mutum ne ya musulunta amma kuma ƙarƙashin sa mata biyu yake aura, ko kuma a'a, a ƙarƙashin nasa dai akwai mata biyu ƴan uwan juna, ya da kanwa, ubansa ne ko uwarsa ɗaya. Ya ga haramun ne addinin musulunci. Shi kuma kaga tunda su kafiri an ce ai baka haram, ba ka ake faɗe ba, kafiri ba ka haram, ai shi bai san haramun ba ne tunda bai musulunta ba. Bayan ya musulunta sai aka gano haka, ya za a yi ya karatun. حدثنا قتيبة قال حدثنا ابن لهيئة عن أبي وهب الجيشاني أنه سمع ابن فيروز الديلمية، ياجي ابن فيروز الديلمي يحدث yana zantarwa an abihi, daga babansa, shine Fayruz ad-Dailami din kenan, shine sahabin. Qala Fayruz ad-Dailami ya ce ataitu an-nabiyya, naje wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, da ne ya roto daga babansa kenan. Yace fa qultu, sai nace ya rasulullahi, ya annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, inni aslamtu, na musulunta, wa tahti ukhtani, amma karkashi na ina auren mata biyu ɗan uwan juna, ya da kanwa. Fa qala rasulullahi, sai annabi ya ce da shi ihtar ayyatuhuma shi'ta, zaɓi wacce kaga dama daga cikin su. Nan ma ku ji ba ya ce shi ita, na fata an gane. To nan ma kaga mutlaqan ne, an gane, dan ba inda aka ce zaɓi ta wa ka fara aure da a cikin su ta farko, to ita za ka zaɓa. Annabi ya faɗa haka, an gane. Ihtar, ku rinka kallon nassin, ihtar ayyatuhuma shi'ta, zaɓi wacce ka ga dama, ga dama ka ɗau ta farko wacce ka fara aura, iyar kenan, in ga dama ka ɗau kanwa yayi mana. Ana bi Wahab al-Jayshani, an karɓo daga Abi Wahab al-Jayshani, annahu sami'a, yaji ibn Fayr ad-Dhahhak, ashe sunansa Dhahhak, shi Ibn Fayruz din ya sunansa ad-Dhahhak ibn Fayruz ad-Dailami, yuhaddisa, yana zantar mana an abihi, daga babansa. Waye baban nasa? Fayruz ad-Dailami, wa huwa min abana'i Farisa. Kaji ayyan faɗan ƙasar Dailam tana cikin ƙasar Farisa, ƙasar Iran kenan. Yana daga cikin yayayen Farisu, min Fursu Sana'a, yana daga cikin Fursu, mutanen Fursu, Farisa, Fanish na Sana'a. Wa kana mimman wafada ala nabi, yana daga cikin wanda su ma aka zaɓo su daga cikin kabilarsa, ya zo wajen annabi ya karɓa musulunci, ya koma garinsu ya ci gaba da yada musulunci. Wa huwa qatil al-aswad al-ansi al-kazzaba, kun ji shi ya kashe al-aswad al-ansi al-kazzab, maƙaryata da suka yi dawar annabtaka a zamanin annabi. Shi wannan sahabin annabin shi ya kashe shi. Inda annabi wata bil yamani, daman shi ya da'awar annabtaka a Yaman, daman ita Sana'a din aina tana cikin ƙasar Yaman, babban birnin ainihin ƙasar Yaman ne. To shi ya da'awar annabtaka a ƙasar Yaman, shine qutila, aka kashe shi fi akhir ayyam Rasulullah.
A ƙarshen rayuwar annabi, dan annabi ya sa aka kashe shi. Wa wasalahu habarahu, labarin da'awar annabtaka sa ta riske annabi. A lokacin annabi yana rashin lafiya, rashin lafiyar da bai tashi ba. To bayan ya rasu, sai da na Abubakar ya naɗa runduna, aka je aka yi yaƙi waɗannan maƙaryata ɗin. To shi wannan bawan Allah malam shi ya kashe wannan babban maƙaryaci ɗin. Kala shi ya ba mu labari ya ce a taitin nabiya, na je wajen annabi. Fa qultu, nace ya rasulullah, ya annabin Allah, inni aslamtu, na musulunta, wa ta'ti ukhtani, a ƙarƙashi na na aure ɗan ma mata guda biyu ɗan uwan juna. Fa qala rasulullah, sai annabi ya ce ihtar ayyatuhuma shi'ita, ka zaɓi wacce ka ga dama daga cikin su. Wa fi riwayati Abi Dauda, a riwaya Abu Dauda ya ce tallik ayyatuhuma shi'ita, ai dai yayi, saki wacce ka ga dama, ai duk ɗaya ne. Ka zaɓi ɗaya daga cikin su ko ka saki wacce ka ga dama daga cikin su, shikenan. An gani. Malam Imamul Muzhir ya ce zahaba Shafi'i wa Malik, Imam Shafi'i da Imam Malik da Imam Ahmad sun tafi akan annahu law aslama rajulun, da za a ce mutum ya musulunta, wa tatahu ukhtani, su ma kuma wa asala mata ma'ahu, su ma suka musulunta tare da shi, to kana lahu an yakhtara ihdahuma, yana da dama ya zaɓi wacce ya ga dama daga cikin su. Wacce ya zaɓa ɗin nan ita ce ta farko ko ita ce ta ƙarshe? Malam duk suna kan wannan fahimtar. To ita ce kuma wacce ta yi daidai da hadisin nan. Amma kana Abu Hanifa, Abu Hanifa ya ce in ta zawwaja huma ma'an, idan ko a rana guda aka daura auren shine matsalar, to la yajuzu lahu an yahtara wahidatan minhuma. Da Allah ka ji annabi ya faɗa haka? Shi ma wannan wani kaidi ne ka ƙyale shi. Wai a nan wajen baya halatta ya zaɓi ɗaya daga cikin su. To ya zai? Wa in tazawwaja huma muta'aqabataini, in ya aure su kuwa daban-daban, to lahu an yahtara al-ula minhuma duna al-akhira, to shi ma sai dai ya zaɓi ta farko ya banda ta ƙarshe. Duk wannan kaidin akwai sa hadisi. Allah ya ji kan Abu Hanifa, Allah ya ji kansa. Aqala Shaukani, Imam Shaukani ya ce kai wa zahir, zahirin magana ma qala hul awwaluna, abin da na farko suka ba da, Imam Shafi'i, Imam Malik ko Imam Ahmad, wannan magana ta fi tafiya daidai. Huwal haqq, ita ce ta gaskiya. Kamar yadda ainihin la saboda me litarkihi sallallahu alaihi wa sallama al-istifsala. Akwai wata ka'ida, kun san Imam Shaukani malamin fiqh ne, malamin usulul fiqh ne. Yana daga cikin wanda in kana son ka fahimci fiqh ka je ka karanta Irshadul Fuhuli, sunansa kenan Irshadul Fuhuli nasa. Manyan manyan, yana daga cikin manyan manyan malaman usulul fiqh. Sai yasa ka ji ya kawo wannan abubuwa. Ka karanta littafin sa Irshadul Fusul har sharhi Ammar, zaka fahimci usulul fiqh gangariya. Yace daga cikin ka'idar usulul fiqh shine tarkul istifsali. Duk abin da annabi bai bayani akai ba, to bai halatta kai bayani akai ba. Duk abin da annabi ya faɗe shi a dunkule, ku ɗauke shi a dunkule. Idan annabi ya fasa, a ɗauke shi a fasa. A nan wajen cewa aka ihtar ayyatahu ma shi ita, sai sa zaka ji to a nan wajen an yi istifsali, zaɓi ta farkon su ko zaɓi ta ƙarshen su, ko an faɗa haka a rana guda ka aure su ko daban-daban ka aure su. Sai annabi ya yi wannan jawabin tunda tarkul istifsali, an gane ko? To ya hana kai kuma kai istifsali, ka ce za ka fasa abun, ai an yi kaidi. Sai yasa ka ga na farkon nan so suka fi nasara, sai Imamu Malik, sai Imamu Shafi'i, sai Imamu Ahmad. Qala al-jami'u, jami'u aballahu anhu ya ce hadha allazi qalahu Shawkani, kun ga abin da Imamu Shawkani ya faɗa huwa al-haqq, ita ce magana ta gaskiya, an gane ko? Ita ce tafi daidai, ba magana Abu Hanifa ta ƙarshe ba. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا وهب بن جرير قال حدثنا أبي قال سمعت يا ابن أيوب يحدث, yana zantarwa an Yazid bin Abi Habibin, daga Yazid dan Abi Habibin, an Abi Wahab al-Jayshani an Dhahaki. Muhimmancin wannan ruwaya ya fito mana da waye? An ibn Fayruza, gashi an Dhahaki bin Fayruza ad-Dailami. Shine hikimar maimaita wannan ruwayar. Ya fito a can ya ce an ibn, nan kuma ya faɗi sunan ɗan ma, shine Dahaku bin Fayruza ad-Dailami an abihi qala qultu, nace ya Rasulullah, ya annabin Allah, asalamtu, na musulunta, wa ta'ti ukhtani, amma fa karkashi na akwai mata biyu da na aura, duk yan uwan juna ne. Fa qala, sai annabi ya ce ihtar ayyatuhuma shi'ta, zaɓuwar ta kaga dama daga ciki. Hadisu Fayruzul Dailami ɗin nan, malam ya ce hadisi ne hasanun, mai darajar hasan, yana darajar bi, shi ma gangariya ne.
Wa Abu Wahab al-Jayshani, Abu Wahab al-Jayshani ɗin nan, qala fihi Ibn al-Qattan, Ibn al-Qattan ya ce majhulul hali ne. Qultu, nace Abu Wahab ɗin nan, kaga Abu Wahab ɗin nan da al-Qattani, Ibn al-Qattani ya ce majhulun ne, ya ce tabi'i, tabi'i ne, inji babban malami Muhammad al-Itibbi. Yace rawa anhu jama'a, jama'a da dama sun rawaito karatu daga wajensa. Kaga kenan magana Ibn Qattani ba ta take ba. Shine ko a zamanin sa iya binciken sa ya ga majhulul hali. Ka san ma'anar majhulul hali? A ce mutum ɗaya ne taɓa rawaito karatu daga wajensa, shine majhulul hali. To gashi kuma nan ya ce ni na bi diddigi, rawa anhu jama'atun, jama'a da dama sun rawaito karatu daga wajensa. O saqahu Ibn Hibbana, Ibn Hibbana ya inganta hadisin sa. Wa hadisu wa hadha, kuma hadisin nan nasa da ya rawaito mana, tashhadu lahu ahadisul babi, hadisan babun ma sun inganta mana shi. Kaji dalilin da yasa muka ce ma wannan hadisin nasa fa huwa hasanun, hadisi ne mai daraja hasan. Akwai ayyuma guda tara da suka rawaito wannan hadisi, an gane. Kala Imamu Tirmidhi ya ce hadha hadisun hasanun, kaji shi ma ya hukunta shi, ya ce hadisi ne mai kyau malam gangariya. Wa Abu Wabil Jayshani, Abu Wabil Jayshani ismuhu Ad-Dailam bin Hausha'a ko Husha'a, kamar yadda ya faɗa a sharhin. Ya halatta ka ce Hausha'a bil fatahi, ya halatta ka ce Husha'a, ina fatan an gane. Eh, wa abu hadha hadisun hasanun, malai ya ce wannan hadisi ne hasanun, ya ce kai ya tashi ma daga hasan, bal sahahahu Ibn Hibbana, Ibn Hibbana ma ya inganta shi. Yace kuma huwa kazalika, wannan abu da Ibn Hibbana ya inganta gaskiya ne wannan, ni ma na bi diddigi. Wala yuqalu, ba a cewa fil awwal Ibn Lahi'a, to ai akwai Ibn Lahi'a isnadin ma ba mu je kai magana akai ba. Yace ya ai la annahu lam yanfarid bihi, ai ba Ibn Lahi'a ne kadai rawaito hadisin nan ba, shi ma in ka ce shi ma akwai magana a kansa. Me ya magana a kansa? Shi kuma muhtalladun ya sami ihtilali a ƙarshe, saboda littattafansa yake koyarwa, sai littattafan suka ƙone, yasa ake so ka ringa hadda. In ba ka ba littattafan ka sun ƙone, kaga ilimin ka ya tafi kenan. To shi in dai zai rawaito hadisi rubutawa yake, ba shi da kwakwalwar da zai kiyaye. To tun da rubutun nan nasa mai kyau ne, shi ma hadisin sa in ya zo ya karanta ya gaya muku, a littafi yake buɗawa kamar yadda ni ma yanzu nake buɗawa, hadisi ne gangariya. Amma da littafan suka ƙone, ba sai kuma ya fara kama kama ba ko da kai yake rawaitowa. To duk ɗalibansa da suka rawaito karatu a wajensa bayan littafansa sun ƙone, hadisin ba su inganta ba. Shine hukuncin da ake mara. Idan kafin su ƙone ne, to hadisin sa ya inganta. Shi ma haka Albani ya taƙiƙi, shi ma kar ka rinka cewa duk hadisan Ibn Lahi'a ba su inganta ba. To a nan in ma ka ce akwai Ibn Lahi'a, malam ya ce ba shi kaɗai ya kaɗai ta da rawaito hadisin nan ba, akwai wasu tabi'ai ɗin da suka rawaito hadisin da yawa. Allah ka samu dace, Allah ka samu na albarka. Sai mu tashi babu ma ja fi rajul yashtari jariyata ko wa hiya hamilun. Allah ya sa masa albarka abin da ma karanta, Allah ya datar da mu, Allah ya jimanci lamarin mu. Jama'a, insha Allah yau za mu tare makarantar nan da Allah madaukakin sarki ya mana arzikinta. Eh, mun raba ɗaliban wajen guda aji biyar mun masa ana daman akwai ɗan cunkoso da aka samu, kuma waɗansu mun ɗiba za mu mai da su can. Eh, dama za ka ga akwai waɗansu a masallacin nan saboda rashin wajen. To alhamdulillah, yanzu duk na masallaci mun kwashe su mun mai da su can. Yawan Allah da muke sa ran saboda gaggawa wajen aikata alkhairi, an gane ko, a ce dai an buɗe da mu ɗin ma. Eh, kada kafin a buɗe wata mu tafi lahira mu ma, duk ba mamaki ko kuwa. To yanzu sa muka yi gaggawar mu ma buɗewa a fara aikata alkhairi a ciki. Allah ka sa mana alkhairi da albarka. Waɗanda suka yi wannan wakafi da wanda ya yi na nan ɗin da wanda ya yi na can ɗin, Allah ya ba su ladan, Allah ya ba su ladan, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya haɗa mu da mu da su cikin ladan. Ubangiji madaukakin sarki Allah ya karɓa musu, Allah ka yafe musu, Allah ya gafarta musu. Jama'a, ku yi ta addu'ar Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah. Jama'a, yanzu muna zamanin da sharri yana yawo, sharri yawo yake ko ina. Ku yawaita Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah. Sai yasa nake son mun samu wata gaba mun sauke wani littafi, ina son zan sa littafi na addu'o'in Annabi. Akwai wani littafi man ya da'uni, a burina shi nake so in samu wata gaba mu dan sa, saboda ya ware mana addu'o'i kala-kala na buƙatar rayuwa.
Ina son musashi. Jama'a kullu zamci Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyata fi dunya wal akhirah. Shine sai Allah ya tsare ka bala'i kowane iri duniya da lahira. Annabi ya ce ba fiyayyar addu'a irin ka ce Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dunya wal akhirah. Ibn Abbas ya ce ya Rasulullah, koya mun fiyayyar addu'a. Yace je ka ce Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dunya wal akhirah. Ya ƙara dawowa bayan an yi kwanaki, sai ya ƙara laƙanta mara Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata. Ya ƙara dawowa bayan an yi watanni ma, ya ce Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata. Ya ce ka gaba ba Ibn Abbas, an gane Abbas amminsa ne, ya ce babu addu'a sama da ita da bawa zai ringa yi. Haka jama'a kula zamta mi ta yi Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka mu'afataka wa maghfirataka. Allahumma inna nas'aluka mu'afataka wa maghfirataka. Allahumma inna nas'aluka mu'afataka wa maghfirataka. Allahumma hawwin alaina. Allahumma hawwin alaina. Allahumma hawwin alaina. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika. Nashhadu an la ilaha illa anta. Nastaghfiruka wa natubu ilayk.